Wato ai kaga wani abu ne wanda suke yin shi saboda su nuna duniya cewa yadda duk ake ganin suna da ƙarfi, tawayar da suke samu ba irin tawayar da mutane suke kallo ba. Ai wani wasa ne ake na ɓoye gaskiya, tunda idan ka duba abubuwa guda uku ne suke aiki a dalilin a yadda dambarwa take faruwa. Abubuwan nan guda uku, ƙasashen yammacin duniya sun yadda akan abin da ake kira farfaganda, yaɗa labari na kanzon kurege da gina abin da babu shi da kuma gina tunanin al'umma na duniya da suke so a kan tubalin toka. Na biyu kuma akwai abin da ake kira misinformation, wani tsari ne na yadda ba sa ba da labarin yadda labarin yake faruwa. Sannan kuma akwai abin da ake kira disinformation, wani tsari ne na kin ma a gaya maka ma abin da yake faruwa, balantana a ƙara gishiri ko ya karya a cikin shi. To wannan wani abu ne wanda yake ya zo daidai lokacin da aka sami wato bayanai da suka tabbata a Tehran na naɗin da aka yi wa ɗan gidan Ayatullahi Ali Khamenei marigayi, wanda aka naɗa Mujtaba Ali Khamenei a matsayin wanda ya maye gurbin mahaifinsa. Kuma idan aka tsaya aka duba shi sabon Ayatullahi ɗin nan, wato a iya cewa mutum ne wanda ya daɗe da mahaifinsa, kuma ya riga ya tsotsi nono daga jikin mahaifinsa na irin salon yadda mahaifinsa ya gudanar da gwamnati a lokacin da yake shugaban addini, shi Ayatullahi Ali Khamenei din. To kuma idan ka duba, akwai lokacin da aka yi magana da shi Ayatullahi Khamenei a wata jarida da ake buga, babbar jarida ta Amurka, Washington Post, wanda yake cewa ni yanzu a tunanina da nutsuwa da na samu yau, ko da bana duniya, na yadda ina da magaji wanda ya gina akan ɗabi'ata, ya san manufofina, ya san halayena, ya san alƙiblata, wanda shi yake bada misali da shi ɗan nasa na biyu, shine Ayatullahi Mujtaba Ali Khamenei. Ya ce na yadda zai yi abin da ya fiye da abin da nake. Kuma idan ka duba shekarun Ayatullahi Mujtaba Khamenei, yanzu yana ɗan shekara 56. To kaga idan ka duba a doro irin na ƙuruciya, ka iya cewa yana da wani abu da ake kira youthful exuberance, wato yana da wani shauƙi na jini a jika na yadda zai iya jagoranta dukkan wani ƙalubale fiye da yadda ubansa ya gabatar da wannan tsari. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga Iran ta samu sabon shugaba wanda ba za a yi tunanin zai yi ƙasa a gwiwa ba, matuƙar yadda mahaifinsa ya tabbatar da cewa yana da abin da zai ba mutanen Iran.
Baya da gado da ya yi na wasu daga cikin halaye ko ɗabi'u na mahaifinsa, yana da wata gogewa ce wacce kake ganin zai iya yin rawar a zo a gani?
E to gaskiya lokacin da suke tare da mahaifinsa ya yi abu bai cika irin wato zaƙewa a cikin tafiyar yadda gwamnatin mahaifinsa take tafiya ba. Wato ya yi keeping abin da bature ke cewa low profile. Amma idan aka duba yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Iraki a yaƙin Gulf na farko, yana cikin matasan dakarun da aka yi tafiya da su a wannan lokacin. Kuma har ya taka rawar da da yawa suka yi da cewa wannan zai kai matsayin jallin da zai iya shiga cikin manya-manyan mayaka waɗanda suka yi juyin juya halin addinin Musulunci na shekara ta 1979. Masana da masu bibiya sun yi da cewa tun wancan lokaci, ranar duk da aka ce shi wannan matashi ya samu damar ɗarewa kujera irin ta baban shi, to ana da kyakkyawan fatan cewa zai ba duniya mamaki.
To yanzu akwai kyakkyawan zaton cewa zai iya yin abin da watakila zai zarta ma mahaifinsa ko koyi daidai da na mahaifin nasa?
Abin da mahaifinsa ya faɗa kenan lokacin da yake gana da jarida Amurka. Ya ce ina da yaƙini ɗan nan nawa zai yi abin da na yi ko ma fiye da abin da na yi. To kaga baban shi ma ya baka amsa tambayar nan da kake tambaya ta.
To ya kake kallon adadin kusan girma na irin asarar da a iya cewa musamman ƙasar Amurka ta yi akan wani yaƙi da ake?
To gaskiyar magana, a cikin kwanaki ɗin nan 9, akwai masana harkoki wanda suke da alaƙa da auna asarar yaƙi, wanda aka ce an daɗe Amurka a cikin 'yan kwanaki kaɗan irin waɗannan ba a samu lokacin da ta yi asara kamar wannan asarar da ta yi ba. To kaga idan ka riga ka duba, Amurka za ta kalli girman asarar da take. Idan yaƙin ya yi ɗule ya kai wani dogon lokaci, asarar da za ta yi wadda ba za ka iya kiyasta yawan asarar da suka yi ba ne ba. Kuma na sani ba za su iya jurewa da ci gaba da irin wannan asara, saboda ta zo daidai lokacin da a cikin gida tattalin arzikin Amurka yana fuskantar tasgaro, a daidai lokacin da Amurka take ƙoƙarin ganin cewa ta yi fixing ɗin economy ɗinta, ta tsaye da tattalin arzikin ƙasarta akan turba, kuma daidai lokacin da ƙasashe manya na duniya masu ƙarfi kamar ta suke ƙoƙarin gudun ya da kanan wani. Wanda a maganar da ake, in ka duba irin dambarwa da satuka sarkatsi da ke faruwa tsakanin ƙasar Sin da Amurka, a daidai lokacin da biyun suke rige-rigen karɓar ikon duniya na mafi
Wata ƙarin matsala ga gwamnatin Amurka a yaƙi da Iran.
Tabbas yanzu nan labari ya zo cewa ƙasar Iran ta ragargaje jiragen yaƙi na Amurka guda biyar a Sultan Air Base, a sansanin sojin Amurka da ake kira Sultan Air Base a Saudi Arabia. Irin wannan jirgin na C-135 da Iran ta ɓaro shi a jiya ne ko shekaran jiya, to ta fata-fata da guda biyar a lokaci ɗaya. Jirgi ne na dakon mai na yaƙi. To Saudi Arabia tana cewa wai ba ta goyon bayan yaƙi ko ba ta taimaka ma Amurka yaƙi, amma kuma ga jiragen kuma suna aje a ƙasarta, kuma su ne ake dakon mai ma sojojin Amurka da Isra'ila. To Iran ta ragargaje jiragen guda biyar. Reuters na Amurka ita ta ɗauko, gashi nasa a Reuters na gani, gashi nan nasa ya tabbata. Kai, gaskiya sai a hankali, asarar na Amurka fa ya yi yawa fa. Wannan kafa namu ba ta goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci, zaman lafiya muke so. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Gaskiya asarar da ake ma Amurka ya yi yawa, Allah ya kiyaye.
Wato babban magana. Wannan yaƙi da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, idan ka tsaya kai tsam ka kalli abin, wallahi sai kai tunanin ya wuce duk inda kake tunani. Ƙasar Iran ta ce za ta bar wasu wato ainihin limited jirage na ruwa su wuce da mai daga wannan Strait of Hormuz, amma da sharaɗin cewa sai dai idan waɗannan jiragen da za a bari su wuce, sai in an yi amfani da wato Chinese yuan, kuɗin ƙasar China, wajen siyan wannan man da jiragen za su ɗauko. Idan aka yi haka, to ƙasar China ta yi alkawarin, ƙasar Iran ta yi alkawarin za ta ƙyale waɗannan jiragen su wuce ta mashigar Hormuz. Amma matuƙar da wato kuɗin America dollar aka yi cinikayya wannan man da jirgi ya ɗauko, to fa za su tarwatsa wannan jirgin. Me hakan yake nuna ma? Wannan yaƙin shi yana so ya nuna ana so a rushe wato ainihin tasirin dalar Amurka wajen cinikayyar mai a Gabas ta Tsakiya, inda kuma wannan nan ne babbar cibiyar da take wato ainihin hura ko in ce makamashin da yake kunna ainihin dalar Amerika wajen samun ƙarfi a duniya, shine man Gabas ta Tsakiya, musamman wannan wato Aramco oil na ƙasar Saudiya Arabia. To fa yanzu ƙasar Iran ta ce in dai za a yi ciniki ne da yuan, to duk jirgin da ya ɗauko wannan man za ta ƙyale shi ya wuce, amma in dai na dalar Amerika ne aka yi saye wannan man, to ƙasar Iran ta ce za ta bambame wannan jirgi, ba za ta bar shi ya wuce daga Strait of Hormuz ba. Me kuke tunani akan wannan al'amari? Ni dai abin yanzu wallahi in ka tsaya kai tunani ya wuce duk inda kake lissafi. Allah ya samu dace. 'Yan wasa da dama sun fara shigowa cikin wannan yaƙin, duk da dama akwai su ta bayan fage, sai dai in baka sani ba.